Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau mun zo muku da wata hanya wadda za ku gayyaci mutum ɗaya a baku ₦500. Duk mutum ɗaya wanda kuka gayyata ya rijista ya verify, kai tsaye za a baku ₦500 ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar muhimmanci, yan uwa, mu shiga bidiyon kai tsaye. So kamar yadda kuka sani, za mu yi amfani da wani application ne mai suna C Money. So wannan application yana da matuƙar amfani kuma yana cikin Play Store. A kai tsaye za mu aje muku link ɗin shi a description ga wanda suke buƙata, sai su taba link ɗin kai tsaye kai su Play Store. Ok, yana kai su Play Store, sai su install ɗin shi. Bayan sun install ɗin shi, sai su buɗe su register kamar yadda za mu nuna musu. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. Su yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna muna subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku taba ta. Ok, kuna taba ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna wannan ƙararrawa, za ta ba ku zaɓi, sai ku daure ku je sama ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Da haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo a san da ku ba tare da kun je nema ba. Da haka idan bidiyon kuma ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. A da farko za mu je mu shiga link ɗin kamar haka, kamar yadda za mu shiga WhatsApp ɗinmu. Ok, muna shiga WhatsApp ɗinmu, za mu je mu shiga link ɗin kamar haka. Ok, muna shiga link ɗin kamar haka, zai ba mu zaɓi. Ok, bayan ya ba mu zaɓi, sai mu zaɓi Opera Chrome kamar haka. Muna zaɓi Opera Chrome, kai tsaye zai wuce da mu. Ok, bayan ya wuce da mu, kai tsaye zai kamo wannan fuskar. Bayan ya kamo wannan fuskar, idan baka yi install ɗin shi ba, kai tsaye zai kai ka Play Store. Yana kai ka Play Store, sai kai download na application ɗin. To mu already mun riga mun yi download na application ɗin, kai tsaye zai ce mu taba a get set kamar yadda kuke gani domin mu je mu yi register. So wannan application yana da sauƙin register. Idan ka kwantar da hankalinka ka duba bidiyon nan, ka duba bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, za ka fahimci duk yadda za ka yi register ba tare da ka sha wahala ba. Okay, kai tsaye sai mu zo mu taba start, get set. Muna taba get set, zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zai ce mu sa mobile number din mu kamar yadda kuke gani. Okay, sai mu zo mu saka lambar wayar mu kamar haka. Ok, kai tsaye abin da za ku yi, bayan kun zo kun saka lambar wayar ku, kun cika lambar ku kamar haka, sai ku zo nan wurin da aka sa a referral code. Kai tsaye abin da za ku yi, sai ku zo ku taba shi. Kuna taba shi, kai tsaye wannan rubutun da za mu yi pasting shi za ku rubuta kamar yadda kuke gani, gashi nan a WK2 ES1. Ok, to wannan za mu aje muku shi ma a description. Kai tsaye za ku ga mun ce ga referral code ɗin ku, kai tsaye ku yi amfani da shi. Nan gurin da aka ce ku sa referral code ɗin ku, wannan code ɗin za ku sa kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, so kuna sa shi, kai tsaye sai ku zo ku taɓa continue kamar haka. Kuna taɓa continue, kai tsaye zai wuce da ku. Bayan ya wuce da ku, kai tsaye zai ce za a turo muku wasu code guda shida, shine za a turo muku wasu code guda shida wanda za ku yi amfani da su ku saka a nan gurin. Ok, kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi nan ma sun turo mana code ɗin. Da haka sai mu yi copy ɗin su kamar haka. Ok, so muna yin copy ɗin su, sai mu zo mu taba nan gurin. Bayan mun taba, za ku ga sunan sun bayyana, sai mu taba su. Ok, muna taba su, kai tsaye zai wuce da mu. Yana wucewa da mu, zai kama wannan fuskar kamar yadda kuke gani, zai ce mu sa password. So abin da suke buƙata a nan gurin, ka sa password ya kasance character. Zaka ga dukkanin wannan gurin suna buƙatar ya zama kowane sun mai good. Da haka a farko ka sa baki. Misali, idan ka zo sa baki, za ka saka babban capital letter kenan. Misali kamar haka, za ka sa capital letter kamar haka. Ok, sai ka sa B kamar haka, sai ka zo ka sa character kamar yadda kake gani haka. Sai ka sa misali, kaga suna nan sun ma wa'annan good kenan, duk wani mun sa. Ok, sai mu zo mu saka lamba, lamba ta rage, gashi nan, sai mu zo mu saka lamba kamar haka. Ok, muna saka, kai tsaye zaka ga sun ce password din yayi daidai kamar yadda kuke gani, gashi nan kowane sun mai alamun good. Ok, kai tsaye muna saka, sai mu zo nan ƙasa mu taɓa continue kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, zai ce mu saka a ƙarshen lambar wayan mu guda shida, code guda shida na lambar wayan mu da muka rijista, national ID card din mu kenan ko BVN number din mu kenan. Da haka kai tsaye muna saka, zai wuce da mu. To mu already mun riga mai rijista, shi yasa kuka ga ya nuna mana haka kamar yadda kuke gani, shi yasa kuka ga ya nuna mana haka. So mun riga mai rijista. Duk kai a rijista da waya ɗaya, ba za su yadda ka ƙara yin rijista da wannan wayar ba. Da haka kai tsaye mu abin da za mu yi, za mu zo mu yi login account din mu, mu ci gaba da rijista. Dama kawai da kasa wannan zai wuce da kai, zai nuna maka fuskar da za mu je mu yi login kamar yadda kuke gani. Da mun je mu yi login, za mu nuna muku wannan fuskar. To da ya kai ku wannan fuskar, kai tsaye bayan kun saka wannan abubuwan da muka ce, kai tsaye zai kai ku wannan fuskar. Bayan ya kai ku wannan fuskar, ba wani sauran cike-cike da ya rage wanda za ku yi. Ok, kai tsaye sai mu dawo baya. Muna dawo baya, sai mu zo mu saka a mu zo mu shiga application din.
Kamar haka.
Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu shiga application ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan SeaMoney. Ok, sai mu taba shi. Ok, muna taba shi kai tsaye zai ce muna mu sa security. Da haka kai tsaye abin da za mu yi, sai mu taba mu sa fingerprint, saboda mun jiga mun jona da fingerprint ɗin mu. Da haka kai tsaye sai mu taba shi. Ok, muna taba kai tsaye sai mu aza hannun mu. Bayan mu aza hannun mu, kai tsaye za ku ga ya searching, ya buɗe muna fuskar application ɗin kamar haka. So za mu ɗan jira ya gama searching. Bayan ya gama searching, kamar yadda kuke gani, za ku duba nan sama, za ku ga nan account ɗin mu 0.00. Nan sama idan kun duba, gashi nan Hi Manir, bi ma'ana sunan mu da muka rijista kenan. Ok, so idan kun kula nan ƙasa kamar yadda kuke gani, ga ɗan alamun blue nan, misali ya zo amma bai isuwa ba. So kasancewa ba mu iya rijistar mu ba, kamar yadda kuke gani wannan blue bai riga ya kai ƙarshe ba. Okay, so idan ka ga dama muna iya taɓa gurin kamar haka, sai mu zo mu cika rijistar mu daidai. Idan kun ba buƙata, kai tsaye muna barin shi kamar haka kamar yadda kuke gani. Okay, so za ku ga a gashi nan za mu samu kuɗi, amma duk lokacin da za mu yi withdraw ɗin su ko za mu yi investment, kai tsaye dole sai mu yi sauran cike-ciken. Za mu sa a national ID card ɗinmu ko kuma mu sa voters card ɗinmu, sannan mu ɗauki hoton mu mu jona kawai mu ida a editing ɗin wannan application ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu abin da za ku yi ku samu kuɗin, kai tsaye sai ku zo nan gurin da aka rubuta "Refer your friend and family". Ok, kai tsaye sai ku taba shi. Bayan kun taba shi zai buɗe muku wannan fuskar. Bayan ya buɗe muku wannan fuskar, za ku ga nan sama me suka ce? Suka ce "Refer and earn money". Ok, so kamar yadda kuke gani ga hannu suka ce "Using SeaMoney to save and investment". So za ka yi amfani da wannan kasa investment ko da ₦500 ne misali. Gashi nan kuma suka ce "Share your referral link and get 500 bonus". So idan ka tura mutum link ɗin ka rijista, za su baka ₦500. So abinda za ka yi anan, sai ka zo nan ƙasa ga inda aka rubuta share, sai ka taɓa share. Bayan ka taɓa share, sai ka tura mu wanda za ka tura. Sai wannan gurin da ka ga rubuta wannan ɗan rubutun, to za ka gan shi ba kala wannan rubutun ba, za ka gan shi da kalar rubutun da ka cimma a nan gurin. Da haka kai tsaye sai ka taɓa wannan alamar ta kwafi. Kana taɓa wannan alamar ta kwafi, kai tsaye zai kwafi wannan referral code ɗinka kenan. So wanda zaka tura wa mutum duk lokacin da ya je suka tambaye referral code, sai su ya saka wannan code ɗin. Okay, so yana saka, kai tsaye zaka ji kuɗin ka sun sauka a gurin ka. So kamar yadda kuke gani, misali idan muka samu kuɗi za mu zo mu yi transfer ta nan gurin. Okay, muna taɓa kai tsaye za su ce mu taɓa continue. Muna taɓa continue, kai tsaye za ku ga sun ba mu gurin sa amount. Ga hana sun ce balance ɗin mu 00. Da haka sai mu sa kuɗin da muke so kamar haka. Misali in misali ko 1000 ko kuma 500 muka samu, sai mu taɓa nan, sai mu taɓa continue. Okay, muna taɓa continue, za ka ga sun ce muna babu kuɗin. Gashi nan sun ce muna babu kuɗi a account, amma inda da kuɗin kai tsaye zai wuce da mu. So kasancewa babu kuɗin, amma ya kamata a ce kafin ka gudanar da komai da komai ya kamata ka cike sauran cike ciken da za su nuna maka nan. Ok, kai tsaye abin da za ka yi, sai ka zo ka taba wannan gurin green ɗin nan. Idan kana so ka cike sauran bayananka, sai ka taba shi. Ok, kana taba shi, kai tsaye za su ce ka ɗauki hoto kamar yadda kuke gani, ga nan "Please take selfie in a wallet late". Gashi nan dai kai tsaye kana ɗauka zai wuce da kai. So bayan ya wuce da kai, za su tambaye ka hoton katin ka na gaba da kuma hoton katin ka na baya. Kai tsaye sai ka saka musu ba tare da wata matsala ba. So wannan hanyar tana da matukar amfani, dan uwa, ka bi ta domin ganin ka samu kuɗaɗe ba tare da ka sha wahala ba. So wannan hanyar kuma idan ka samu kuɗaɗen ka, kai tsaye kana iya zuwa ka saya data, gashi nan, kuma zaka iya ka saya airtime, gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan hanyar zaka iya zuwa karanci kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a hannunsu, kuma ka ɗibi lokacin da kake so ka dawo musu da su ba tare da ka sha wahala ba. Misali idan kana buƙatar bashi ko karanci kuɗaɗe hannunsu, sai ka ida cike wannan sauran bayanan kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka nuna muku. Okay, so kana ida cike su, kai tsaye sai ka zo ka taɓa loan kamar yadda ka gani, ga nan gurin inda aka rubuta loan, ga nan "Get quick loan", sai ka taba shi. Okay, kana taba shi kai tsaye zai wuce da kai, amma mu already saboda sun ba mu riga mun ida yin complete din register ba, shi yasa ba za su wuce da mu ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ma me suka rubuta? Suka ce "You need to complete sign up to accept this feature". Okay, so kamar yadda kuke gani kenan, za su nuna muku cewa ku yi da cike register ku. Bayan kun cike register ku, kai tsaye shi kenan, ba ku da wata matsala. So ba don gudun bidiyon yayi muna tsawo sosai ba da mun yi cike cikin sauran register gaban idon ku, amma dai kamar yadda kuke gani register ta riga ta gama. Da abin da ya rage bai wuce abu biyu zuwa uku ba wanda zaka ba su bayanan ka, kai tsaye shi kenan, ba da wata matsala ba. Sannan idan kana buƙatar investment, kai tsaye sai ka zo ka saka kuɗin ka a nan gurin da aka rubuta saving, sai ka yi gashi na adding a saving plan, ga nan 10% za Su baka a kowane lokaci. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Ya kamata yan uwa ku bi wannan hanyar domin samun kuɗaɗe ba tare da kun sha wahala ba. Misali, idan kana so ka tura kuɗi cikin wannan account, kai tsaye zaka zo ka taɓa wannan alamar ta plus kamar yadda kuke gani, okay? So kana taɓa wannan alamar ta plus, kai tsaye za su baka account number kamar yadda kake gani. Ga account number nan, cikakka account number, sannan ga kuma sunan account ɗinmu nan, Manar Garba, kamar yadda kuke gani, okay? So kamar yadda kuke gani, ga nan sunan bankin Spark Bank. So wannan banki sabon banki ne da yake aiki a Nigeria. Wannan kenan.
So duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah idan bidiyon ya burge ku, muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media. Da haka sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.